Ka riƙe abu uku a kara makalla. Duk inda za ka karatu ko ina kake sauraron karatu, abu ukun nan za ka riƙe. Na farko, babu wani mutum da ake sallama masa 100% ciki da waje, duk komai nasa daidai ne 100%, sai manzon Allah. Da Abubakar da Umar da Usman da dukkan sahabbai ba su da wannan matsayin. Annabi sallallahu alaihi kadai ne wanda komai nasa daidai ne, komai fa nasa daidai ne, ba ka da tambaya, ba ka da shakka a kansa. Wa yusallimu taslima. To ka fara riƙe wannan. Haka duk wani mutum da ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kana da iko kai mata tambaya me hujjarka. Na biyu, duk wani mutumin da zaka bi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ka buɗe idanka. Manzon Allah zaka bi shi rufe idanka, ko ina zai kai ka daidai ne. Amma duk wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, buɗe idanka, in kaga za a faɗa rami ka tsaya. Duk wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka buɗe, ka bi shi ido buɗe. Manzon Allah shi kadai ake bi ido rufe, amma wanda ba manzon Allah ba ido a buɗe. Ka riƙe wannan. Kowaye kowaye ka bi shi ido a buɗe, manzon Allah kuma ka bi shi ido a rufe. To sannan na uku shine duk sanda ka gane wannan abun ba daidai ba ne, ka bar shi. Duk sanda ka gane wannan abun daidai ne, to ka yi shi. Kada ka ce to ni wannan abun na shekara 30 ina yi, yanzu ya zan bar shi? Ba dai ta bayyana gare ka ba daidai ba ne, to bar shi. Wannan abun kuma ai da ba na yi, yanzu kuma ka gano gaskiya ne, to tashi ka yi shi. Ya zama gaskiya ce take juya ka ba san ranka ba. To in ka riƙe ukun na, wallahi ka huta. Me na farko? Sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 100%. Duk abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko na a faɗa ko na a aikata ko na a ƙudire, wa yusallim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wanda duk ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to yu'khazu min kalamihi wa yurad. Duk wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, za a iya karɓar maganarsa wata, za a iya jefar da maganarsa da wata. Dole sai an auna maganganunsa, a karɓi na karɓa, a watsar da na watsarwa. Kuma in aka yi masa haka, an girmama shi, an bashi matsayinsa, cewa har ma an samu na karɓa a cikin maganganunsa, an samu na watsarwa. Imam Malik ya koya mana wannan, ya ce kullu ahadin yu'khazu min kalamihi wa yurad illa sahiba hazal qabr. Dama kusa da kabarin manzo Allah sai yake koyarwa. To lokacin da ya musu haka, yana nuna kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kullu ahadin, da ni da wa da sama da ni da ƙasa da ni da malamai na duka, kowa, kullu ahadin yu'khazu min kalamihi, ka za iya karɓar maganarsa, wa yurad, za iya jefarwa. Ce illa sahiba hazal qabr, sai manzon Allah. Shi maganganunsa babu na jefarwa, duka na karɓa ne. Amma duk wanda ba manzon Allah ba, ka kudire ko ka sani ko baka sani ba, ko ya bayyana gare ka ba, duk sanda ta bayyana gare ka wani kuskure ya bayyana gare shi, ka aje masa abinsa. Sannan ka gane komawa kan gaskiya daraja ne. Ko shekara nawa kai kana yin kuskure, in aka nuna maka gaskiya ka gane gaskiya ce, ba laifi ka ce to na gane gaskiya ne na bi. Wannan ba zai rage maka daraja a gurin Allah ba. Dan wani sai ga in ya daɗe yana abu ba zai iya canzawa ba, ko na kuskure ko na ganganci.